Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkar mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin Da Ke Cikin Zuciya. Na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kuɗaɗe sosai yake samu a duk watan duniya. Dama scholarship ɗin tasa 100% ce ta yi covering komai. Sannan suna biyan su wasu kuɗaɗe na karatun da yake yi. Ganin babu abin da zai yi da kuɗin ya sa ya tuntuɓi Mubarak a kan ya nema musu fili shi da Safwan. Bayan an samu an siya, ya kuma ɗora masa alhakin kula da komai ba tare da ya sanar da Safwan ba, don so yake kawai ya yi masa bazata. Karatun nasa ma ya matse shi sosai, baya ko hutawa, saboda so yake yi ya yi ya yi ya tattara ya bar ƙasar. Don zaman waje ɗaya da Amra ƙara masa nauyi yake a zuciyarsa. Wani yammaci ya dawo da wuri ranar, ya yi wanka ya canza kayan shi, yana so ya kai musu ziyara. Kusan kullum sai mutumin ya kira shi akan yaushe zai zo. Shi ya sa da ya ga ya gama da wuri yau, sai kawai ya shirya ya fito. Suna zaune ita da Afra suna solving wani puzzle. Ya shigo falon, bata ɗago ba har ya iso daidai kujerar da take kai. Ya tsaya yana kallon abin da suke yi, duk da babu yadda rana za ta zo ta faɗi bai saka ta a idonsa ba ko da daga nesa ne, amma sai ya ga yau ta canza masa baki ɗaya, kamar an sake sabunta ta, ko ya ce an musanya ta da wata daban. Muryar Afra ta katse shi, "Ya Sultan, fita za ka yi ne? I, kina da saƙo ne?" Ya ce mata, "No, Amra ce dai tun ɗazun take jiran ya Adnan wai zai raka ta. Ina kika ce ma?" Ta kalle ta, "Ban sani ba." Ta ce tana ɓata rai. Haɗe hannayensa yana kallon ta. Ta ɗago suka haɗa ido kawai ta harare shi ta ci gaba da abin da take. Don har ga Allah haushinsa take ji sosai. "I'm sorry," ya ce a hankali. Ta ji shi sarai sai ta yi kamar bata ji ba. Gaba ya ɗan yi kamar zai tafi, sai kuma ya tsaya ya jiyo. "Don Allah minti 2." Ya langaɓe kai tare da haɗe hannunsa waje ɗaya alamar roƙo. Tashi ta yi kamar za ta, sai kawai ta wuce shi ta yi shigewarta ciki. Bai ji daɗi ba, ya kuma san tana da right ɗin reacting fiye da yadda ta yi. To amma ya zai yi? Da ta san yadda yake ji da bata ƙara masa akan abin da yake ji ɗin ba. Gwiwa a matuƙar sake, ya fita ya nufi gidan. Afra na duba message ɗinta na WhatsApp ta ga mama ta yi mata magana tun jiya, amma ashe shiga ta sai ta ganta online ma da alamar recording take. Jira ta yi ya shigo ta kunna tana sauraro. Bayan ta gama shi ta danna ita ma ta shiga recording ɗin da ya yi sanadiyyar canza akalar mutane da yawa. Yau kai tsaye ya shiga gidan, ya kuma wuce kai tsaye ya danna doorbell. Ya rungume hannayensa a bayansa yana jiran a buɗe. Yarinyar ranar nan ce yau ma ta buɗe, ganin shi ne ya sa ta yi gaba. Bayan ta ce ya biyo ta, suka wuce falon farkon da suka zauna ranar da suka shiga can cikin gidan. Waje ta nuna masa ya zauna sannan ta shiga ciki, jim kaɗan ta fito ta wuce shi. Kansa a ƙasa yana tunanin abin da ya faru kafin ya dawo ta fito. Yau ma kamar wancan ranar fuskar ta babu walwala, sai dai tana ganin shi ta yi ƙoƙarin daidaita yanayinta. Ta maye damuwar da ke shimfiɗe saman fuskar ta zuwa murmushi mai faɗi, mai ɗauke da ma'anoni masu yawa. Zamowa ya gaishe ta, ta amsa a sake sosai fiye da duk ganin da ya yi mata. Sannan da kanta ya ga ta bi wata ƙofa, sai ga ta dawo da ɗan ƙaramin plate da cup da lemo. Ta ajiye masa sannan ta zauna. Godiya ya yi mata sannan ya ce, "Yau Baba baya gida?" "Baya nan, ya ɗan fita, amma na san za ka iya ganin shi, ya shigo yanzun ma." "Allah sarki," ya ce yana kisima abin da ke masa yawo a zuciyarsa. Yana jin idan bai ji wani abu daga gare su ba kamar ba zai iya ci gaba da komai ba. Yana son sanin damuwar waɗannan bayin Allah da yake jin su sosai a ransa. Ɗan gyara zamansa ya yi kaɗan ya ce, "Don Allah mama, ko zan iya sanin dalilin da ya dawo da ku nan ƙasar kuke zaune kuna rayuwarku ba tare da danginku ba? Ranar da muka yi magana da Baba ya faɗa min wata magana da ta tsaya min a rai. Ya ce ba koyaushe ne rayuwa take tafiyar wa mutum a yanda ya so ba. Sau da dama abubuwa na canza salo da alƙibla daga inda baka yi zato ko tsammani ba. Kuma ya ce min zuciyar mutum birninsa. Sannan ya ce min abin da ke cikin zuciya baki ba zai iya furta shi ba. Haka kuma ya fi gaban a tona. Ya kuma ƙare da ce min mutum mugun ice. Kar na yi saurin yarda da mutum domin akwai cuta mai muni da girma tsakanin mutum da mutum. Tun daga ranar nake bitar waɗannan kalaman nasa na kuma yi musu Waje na musamman a cikin zuciyata. Na kuma auna su na ɗora su a mizanin abin da nake tunanin shi ne maƙasudin zuwan ku nan. Da gefen ɗan kwalin kanta ta sa ta share hawayen da suka fito, tunowa da ta yi da abubuwan da suka faru a baya. Abubuwan da suka kasa barin birnin tata zuciyar suke ci gaba da nakasta ta, suka yi mata raunin da warkewarsa zai yi matuƙar wuya. Sai dai bata cire mijinta a cikin mutanen da suka taimaka wajen rugujewar rayuwarta ba. Duk kuwa da ya bata tabbacin ba shi da hannu akan duk abin da ya faru. Ya kuma yi iyakar ƙoƙarinsa wajen son tabbatar mata da gaskiyarsa. Sai dai har zuwa yanzu bai zo mata da gamsasshiyar hujja ba. Idan har ka shirya sauraron labarinmu, zan sanar da kai ko hakan zai taimaka wajen rage abin da nake ji insha Allahu, ya ce cike da zaƙuwa. Masarautar Saji, tuna baya. Duhun da ya mamaye sararin samaniya ne ya shiga yayewa yana maye gurbi da hasken asuba. Murza idanunta ta yi ta miƙe ta sauke ƙafafuwanta a hankali suka sauka a lallausan kafet ɗin da ke ajiye a gaban gadon. Agogo ta fara kalla sannan ta wuce zuwa toilet ta ɗauro alwala. Ta fito ta shimfiɗa abin sallah ta yi sallah ta zauna tana azkar har rana ta ɗaga. Tashi ta ta zauna saman gadon sannan ta ɗaga waya ta yi kira. Ƙofar ta buɗe sannan suka shigo su uku suka zube suna ɗiban gaisuwa. Barka da tashi tauraruwa mai haske, gimbiya mai tashi. Allah ya ja da kwananki, ki daɗe ki yi ƙarko, gimbiyar masarautar Saji. Ɗan murmusawa ta yi cikin abin da take so a al'adar masarautar. Wannan kirarin da ake mata tun bayan da sahibinta ya ɗane kujerar mulkin masarautar. Take amsa sunan Gimbiya Sarauniya. Shekararta ta 5 kenan a cikin masarautar tun bayan da ya auro ta ya kawo ta. Abubuwa da yawa sun faru a shekarun nan sai dai bata taɓa ɗaga kai ta kalle su ba, balle har su ɗaga mata kai. Kai tsaye take abubuwan da kasancewarta wadda ta zo daga nahiya daban da tasu. Karatu ne ya haɗa su, daga nan suka faɗa soyayya har ta kai su da aure. Ya kuma ɗauko ta ya kawo ta nan ɗin. Daga danginta har nasa babu wanda ya so auren, sai dai tun da suka samu albarkar iyayensu, suka rufe idonsu, suka cimma burinsu na zama a inuwa ɗaya. Ba ta fuskanci wani abu a zamanta da sirikinta ba saboda yana ƙaunarta a matsayinta na matar babban ɗansa, wanda ya kasance sarki a lokacin har zuwa yanzu da Allah ya karɓi ransa. Matansa uku na aure wanda ya mutu ya bari sai mahaifiyar Usman da ta rasu tun yana yaro. Bai taso da ita ba. Haka kuma bai taso cikin masarautar ba har sai da ya kammala karatunsa baki ɗaya. Ba kuma a ƙasar ya yi ba. A lokacin kuma 'yan uwansa da suke uba ɗaya kowa ya kawo ƙarfi, kuma dukkaninsu kowa yana da burin gadon mahaifin nasa. Da farko sun ɗauka daɗewar da Usman ɗin ya yi a ƙasar waje ya sauya masa tunaninsa a kan sarauta. Sai dai yadda ya dawo da ƙarfinsa tare da maganar aure ya sa jikinsa ya yi sanyi. Tun da ya dawo kullum suna tare da mai martaba mahaifin nasu suna tattaunawar da babu wanda ya san me suke cewa. Haka har aka yi auren kowa, kuma ya yi tunani a lokacin sarkin zai yi murabus ya bashi, amma sai aka ji shiru. Hakan ya kwantar musu da hankali har aka kawo yanzu da babu ran mahaifin nasu. Kuma ba tare da wani dogon tunani ba aka naɗa shi ya haye kujerar. Juya ruwan take tana wasa da hannunta sosai, ruwan ya yi mata matuƙar daɗi. Ga wani ƙamshi na musamman da ke tashi, sai da ta ɗau dogon lokaci tana wankan sannan ta fito. Ta shirya cikin shigar manyan mata 'yan ƙwalisa. Sannan baiwa guda ta taimaka mata wajen saka alkyabbar da ta zame mata kamar dole daga satin da ya wuce zuwa yanzu. Katafaren falon da ta isa tare da jagorancin bayi masu yawan gaske da aka ƙara yawansu a sashin nata. Tun bayan naɗin sarautar, suke mata dukkanin hidima daidai da magana da suna da yanda za su yi su karɓar mata. Tabbas ba za a bar ta ta yi ba. Abinci ne birjik kala-kala aka jere mata, ta kishingiɗa kaɗan don ba ta da muradin cinsa a halin da take ciki. Burinta ɗaya ta gan shi, ta kuma zauna da shi kamar yadda suka saba kafin satin da ya gabata komai ya canza. Ciki har da ganinsa da ya yi mata wuya. Da farko ta kasa sabawa da hakan, sai dai a hankali ta fara sabawa tunda ta riga ta gane hakan shi ne mulkin, shi ne sarautar, kuma shi ne girman da mutane da yawa da suka shigo yi mata Allah sanya alkhairi suke faɗa mata. Amma dole ne ta gan shi don gaskiya ba za ta iya riƙe abin da ke cikin zuciyarta ba na tsawon wani lokaci. Baiwa guda ta tasa ta aika zuwa wajen jakadiya ta yo mata iso ta sanar da ita tana buƙatar ganin sarki a yanzu. Saƙon da baiwar ta dawo mata da shi ya ɓata mata rai sosai, ba za ta samu ganinsa ba saboda wani muhimmin tattaunawa da suke da manyan fada.
Ranta a ɓace ta koma ciki tana jin kamar mijin nata bai cancanci sarautar ba. Idan har hakan zai hana mata ganinsa a duk sanda ta so, ta kuma yi a duk sanda ta so, ta kuma yi muradi. Wunin ranar gabaki ɗaya ta kasa sukuni.
Tun bayan da ta tabbatar da juna biyun da ke jikinta bayan shekara 5 da suka yi da aure, burinta kawai ta gan shi ta ba shi kyakkyawan labari. Sai dare sannan jakadiya ta zo tafiya da ita zuwa sashin nasa. Tana shiga ya taso da sauri ya tare ta. Ta ɗan ɓata rai ta zauna a gefe sai da ya ta ban baki sannan ta sanar da shi labarin cikin. Yadda ta yi tunanin zai ji sai ma ta ga kamar ya fi hakan. Farin ciki sosai ya nuna, ya yi ta gode wa Allah. Sai dai a lokacin da suke cike da farin ciki wasu mutane da ke cike da kewayen masarautar na cikin suna cikin baƙin ciki. Baƙin cikin abin da zai faru watan wata rana. Kasancewar cikinta ba mai laulayi ba ne sai ya zama ba ta shan wahala, babu kuma wanda ya san da maganar cikin tun da haihuwar. Tun da tsohuwa Hajja ta kirawo su ta hane su da ɗaga zancen. Dukkaninsu ba su kawo komai ba, don ba su yi tunanin akwai wani abu da zai iya shiga rayuwarsu ba. Da zuciya ɗaya suke zaune da kowa, musamman ma ita da bata san kan dawan garin ba. Tana kwance daga gefensa hannunta a saman cikin nata tana ta jujjuya shi, ta rasa dalilin da yasa take mafarke-mafarke sosai yanzu, wanda da ba ta yi. Wani lokacin har idan ta yi irin mafarkin ba ta sha'awar sake komawa baccin, saboda tsoron kada ta sake yi. Hakan ce ta faru yanzu ma, bayan ta farka sai ta kasa komawa ta ci gaba da juyi. Gefe ta kalla ta ga yana baccinsa hankali kwance, sai ta muskuta ta ci gaba da aikin tunani, kafin a hankali ta fara jin kamar ana motsa windo ɗin ɗakin da suke ciki. Kallon wajen ta sai ta ga kamar inuwar mutum ce jiki. Damƙe idonta ta yi, ta ja jikinta ta matsa sosai kusa da shi tana tunanin waye zai zo wajen a wannan daren. Bayan haka ma kewaye wajen yake da masu tsaron su. Tana kwance luf ta ji magana ƙasa-ƙasa. Ta yi ƙoƙarin gane me ake cewa ta kasa. Sun ɗan jima suna tattaunawa a wajen kafin ta ji an bar wajen. Da safe ta tashi da wani irin kasala. Ta kasa miƙewa daga gadon har ya gama shiryawa ya fita idonta na kulle. Tana jin wani abu yana mata yawo a ka. Wajen 10 na safiyar ciwo ya turke ta. Kafin 11 jini ya ɓalle mata, da ƙyar aka samo kanta. Don ba ƙaramin galabaita ta ba, sai dai cikin da ke jikinta ya lalace.
Ko da ta farfaɗo aka faɗa mata cikin ya zube ta yi kuka sosai don ba ƙaramin son yaron take ba. Ta ƙwallafa rai da cikin sai dai dole ta haƙura ta yi tawakkali, haka rayuwa ta ci gaba da garawa. Duk sanda ta samu ciki to sai ya lalace. Sosai hakan yake damun su sai dai ba su kawo komai ba a ransu balle su zargi wani akan hakan. Bayan tsawon wani lokaci sai ga wani cikin, ta yi mamaki sosai don ta fara tsorata da lamarin cikin nata. Musamman tun da tsohuwa Hajja kakar su Usman ɗin ta taɓa cin mata, tana zargin akwai sa hannu a yawan ɓarin da take samu. Tun daga lokacin sai ta dage da addu'a ba dare ba rana, ta kuma yi ƙoƙarin wajen karantar kowa da ke kusa da ita har ma da na nesa. A hankali ta fara gane wannan shine yanayin gidan sarauta. Akwai abubuwan da baki ba zai iya fayyace su ba, sai dai ta sake kame kanta da rage duk wani abu da take yi da. A hankali sai ta fuskanci komai, ta gane yadda mutanen cikin gidan za su iya salwantar da rayuwar duk wanda suka so a kuma lokacin da suka so. Hakan ya sa ta daina wasa da zama mai kame. Ta zama mai kamewa da aiwatar da komai cikin nutsuwa da taka tsantsan. Wata rana da daddare bayan ta yi ma mai martaba sallama, bayan ya bata labarin yadda suke da ‘yan uwansa su Bello akan lallai sai ya ƙara aure kamar yadda yake a tsarin masarautar. Shi kuma ya fafure ya ce sam ba hakan zai yi ba. Dan shi akwai boko a tattare da shi, dama can kuma yana son matarsa so ba na wasa ba. Wanda ya lura kamar hakan na ɓata ran ‘yan uwan nasa. A kasalance ta dawo ɗaki ta kwanta don ba ta jin daɗin jikinta. Tana jin ta haka sakayau kamar an cire wani abu mai muhimmanci a tattare da ita. Tana kwancenta saman curtains ɗin ɗakin ta hangi inuwar mutum. Lokacin cikinta ya kai wata 7 har da ɗoriya. Ta yi matuƙar ƙoƙari wajen ɓoye cikin don idan ba kallon ta kai sosai ba ba za ka gane ba. Duk wasu abubuwan da za su haɗa ta zama waje ɗaya da mutane har su gane ta daina. Ta kuma roƙi Usman akan kar ya sanar wa kowa, su jira su ga abin da Allah zai yi.
Da bai yarda ba, ya dage akan sanin dalili don shi bai ga amfanin ɓoyewar ba, tunda abin farin ciki ne, amma sai ta ƙi. Ta yi ƙoƙari ta yi convincing ɗinsa. Iska ce ta shigo da ƙarfin gaske alamun tasowar hadari a lokaci ɗaya. Yadda iskar take kaɗawa da kuma yadda lokaci ɗaya duhu ya mamaye ɗakin har ba ta iya ganin komai. Tashi ta yi a ɗan firgice ta shiga kiran sunan amintacciyar baiwarta. Sai dai babu motsin kowa kuma babu alamun akwai wanda yake jin ta ma. Ta sani yadda ƙofar ɓangaren nata ke cike da masu kula da ɓangaren. Sannan a ciki akwai bayi aƙalla su bakwai da suke kwana a ciki. Biyu daga ciki na zama dab da ƙofar ko da za ta buƙace su. Cikin dare, mamaki ya kama ta don a yadda ta ji shiru ta tabbata babu kowa kenan a ɓangaren. To ya aka yi haka? Takawa ta shiga yi a hankali da nufin fita. Wani abu mai yauƙi da bata san da zamansa a wajen ba ya kwashe ta. Ta wata irin mummunar faɗuwa da azaba ta sa ta ƙwalla gigitacciyar ƙara. Kafin a hankali idanunta suka rufe ta daina sanin inda take. Farkawa ta ta ganta a kwance, hannunta saƙale da ruwan drip da ke shiga a hankali. Bin doguwar robar ta yi da kallo har zuwa tsintsiyar hannunta, sannan ta bi jikinta da kallo zuwa saman cikinta. Babu komai, kamar an shafe shi. Da sauri ta sa hannu a saman cikin nata. Sannu da tashi, kin ji? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.